Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin cin bashi. Mutum ya ga ya ci bashi a wajen wasu mutane domin cika burinsa na wata hidima da zai yi wadda ta zama ta larura yau da kullum. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin cin bashi a cikin mafarkinsa a cikin littafinsa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 123, yake cewa mafarkin cin bashi lallai duk wanda ya ga ya yi shi, ya ga ya ci bashi, to za a biya shi bashi. Wanda ya ga ya ci bashi, aka ce a'a, wata fassara zai je ya zumunta ne, ko kuma zai ciyar da miskini, kuma zai samu sauƙin rayuwa bayan tsanani daga al'amuran duniya ko al'amuran addini. Duk wanda ya ga ya mayar da haƙƙin da yake a kansa na bashi, to mai yiwuwa ƙila zai ba da wani haƙƙi ne da ya kamata idan ya dawo daga tafiya ya bayar da shi, ko mai yiwuwa ƙila wata amana da aka bashi ko wani abu makamancin wannan. Babi da yake magana akan cin bashi, jama'a, yana da faɗi sosai, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a Fassarar Mafarki TV a YouTube, a duba lambobin da muke sawa a editing. Jama'a, assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.